Duniya. Abubuwa guda biyu idan mutum ya neme su, to suna taimaka mai game da zama cikin wagga rayuwa ta duniya. Na ɗaya dai, bayan mutum yana musulmi, ɗan musulmi, to a sa shi makaranta, a sa shi ta addini, a sa shi ta zamani da ƙurciya tai. Sannan na biyu, a koya mai sana'a. Ga a ɗo hanya guda, ga a ce gona ɗai za a da wurin sara da kiwo babu makaranta. Ga a ce makaranta ɗaya an ka riƙe, ABCD ita ɗaya aka yi, babu sana'a, to akwai matsala. Don haka waɗanga abubuwa guda biyu mu yi ƙoƙari mu aza 'ya'yanmu a kai: neman ilimi awwalan, sannan a koya mai a cuɗanya da karantar da shi sana'a. Wannan sana'a kowace iri ta, noman ma sana'a ne, amma dai yanzu ga yankin muna ya zanna bi neman abinci. To cikin sana'o'in da aka hita, to a ɗora yaro makaranta. Ga a zaɓi sana'a ɗai ga gari kowa ita ya kai bai zuwa makaranta, to an rage, kuma mutum zai yi nadama ga rayuwa ta yi. Ga a zaɓi neman ilimi kawai babu a haɗawa da sana'a, mutum zai yi nadama ga rayuwa ta yi. An fahimta ko? Don haka a haɗa su biyu, duniya da lahira, a neme su gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki cewa wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wa minhum man yaqulu.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة
من خلاق. Allah ya ce wa minan nasi, Allah ya ce cikin mutane, man yaqulu, akwai mai cewa rabbana, ya ubangijinmu, atina, ya Allah ka ba mu duniya, fi duniya hasana, ka ba mu duniya kyakkyawa. Ma'ana ya shiga neman duniya da neman halali da abinci. Wa fil akhirati hasana, kuma ya ce Allah ka ba mu lahira kyakkyawa, ya nemi ilimi yadda zai bauta ma Allah, ya gama lahiya da Allah, ya yi sujada yadda Allah ya ce a yi. To waɗannan su adda rabo duniya da lahira. Don haka mu musulmi, duniya da lahira Allah ya aza muna mu neme su. Sannan na gaba waɗanda na abbarkace, Allah ya ce wa minhu, daga cikin mutane, man ya kula, akwai mai cewa rabbana, ya Allah, atina fid duniya, Allah ka ba mu duniya.
atina fid dunya, Wa ma lahu fil akhirati,
babu ruwa ne da lahira. Allah duniya, Allah duniya, Allah ka ban kuɗi, Allah wa ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo lahira, duniya ɗaya kai nema. To wanga hasararre na. Don haka kun ga abin da Allah ya nuna mu neme su biyu. Don haka ina kira gare mu maza da mata, wato mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin addini da ilimin rayuwar duniya da kuma yadda muke neman abinci, yadda za mu rayu ta duniya. Insha Allah zan takaita a nan. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki, abubuwan da aka faɗa daga farko har ƙarshe, Allah ya ba da lada, kuma shugabanninmu da sauran jama'a da dattijai da na halara, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan wa'azi, inda za a ci gaba da wa'azin ga har a wayi gari, ga su Mallam Sani Tambuwal nan, shi waɗanda ba su kojin birki kan aza su, ga su Mallam Bashar, ga su Mallam Aliyu. Don haka Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya kai kowa gidansa lahiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Akwai sanarwa.